فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث.
Wani mana ɗauke da wani cutar da bai sani ba.
Bai sani ba, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Wannan mun yi wannan tsarin da za mu je wani gari, sai muka je aka ce kowa ya
Ka gani ko?
Mutane sun ji daɗi.
A jeji, a je a taimake su wurin shanunsu. Su abun nan.
Gaskiya ne.
Na ji daɗin wannan program naka malam.
Da ba su samu daman zuwa ba, su san da rayuwar wannan wuri, wani al'umma ne da suka a kyakkyawan da marayun nan suka mallaki wannan, suka ƙaddamar da gine-ginen da ake karantar da su, ake ciyar da su, kuma ana ci gaba da neman abubuwan da za a mallaka don su samu wajen karatu, wanda in Allah ya taimaka, jama'a kuma sun ba da haɗin kai, za a samu abun da za a koyar da su, su tafi makarantu na gaba har universities, kuma da game da irin abun da suka koya suna iya zama ko menene a cikin a ƙasa. Ba zai zama rashin iyayensu da suka yi ya zama ya shafi rayuwansu, ba su samu rayuwa mai albarka ba. Muna godiya da jama'a suka hallara, wanda ba su samu dama ba saboda wasu matsaloli, suna da kyakkyawan niyan da sun samu daman taimakawa da abun da zai taimaka musu, kamar kuɗi da za a ci gaba da lura da wuraren da za su ci gaba da karatu nan, su samu sun ci gaba ba tare da matsala ba. Kun san komi ake yi a zamanin yanzu sai an hada da kuɗi, wanda kuma Allah ya huwace musu, masu hannu da shuni ya kamata su yi tunani akwai waɗannan wanda Allah ya sa ba su samu lura na iyayensu ba, kuma hakkin al'ummar musulmi ne su taimaka musu su samu rayuwa mai albarka. Allah ya saka mana duka da alheri. Alhamdulillah.
Za mu tsallaka gaba zuwa ga wato point na gaba, shine introduction of orphans, wato ƙaddamar da ko kuma gabatar da su marayu din kenan ga wannan fili, katafaren fili, da kuma manyan shugabanni da suka samu halartar wannan guri. Saboda haka a tsarin an duba za a ga yanzu shine wato gabatar da waɗannan marayu a gabanmu nan, a gaban al'umma, a gaban media, a gaban kowa da kowa, kowa kuma ya gansu. Saboda muna kiran shi uban marayu ya iso don gabatar da su waɗannan marayu da ake magana a kansu, insha Allah ta'ala. Shine Alhaji Gidado El Suleiman na faɗa, shine uban marayu, ko in ce daraktan gidan marayu. Saboda haka shine zai karɓi ragamar gabatar da waɗannan marayu yanzu, insha Allah ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Daga cikin marayun da muke da su, akwai su daga kowane local government. Don haka yanzu zan kira kowane yaro daga local government ɗinsu, sai su taso, za a kawo su nan, so sai kowa ya zo gan su nan. Da farko muna da Akko Local Government. Akko Local Government muna da Muhammad Goje. Muhammad Goje daga Akko Local Government. Muhammad Goje daga Akko Local Government, a zo da shi nan. Muhammad Goje daga Akko Local Government. Next, bai sami suwa ba, shi ma baya nan na Akko Local Government ɗin, mutum ɗaya ne ya zo ɗaya. Za mu je local government ta gaba, ita ce Balanga Local Government. Balanga Local Government akwai Maryam Muhammad. Next local government shine Billiri Local Government, ana da Yayaji Habibu. Yayaji Habibu daga Billiri Local Government. Na biyu shine ita ce Maryam Abubakar daga Billiri Local Government. Maryam Abubakar. Sai na huɗu, Dukku Local Government, ana da Na'ima Muhammad. Na'ima Muhammad daga Dukku Local Government. Sannan akwai Maryam Abubakar daga Dukku Local Government ita har yanzu. Sannan sai Funakaye Local Government, ana da Abdulrazak Adamu. Abdulrazak Adamu daga Funakaye Local Government. Sai Adamu Adamu daga Funakaye Local Government. Next shine Kaltungo. Kaltungo ba su da ko ɗaya, ba su turo muta yaran ba, ba san me yake faruwa ba. Sai Kwami Local Government akwai Rukayya Musa. Rukayya Musa, Kwami LGA. Sai kuma Usman Sadiq daga Kwami Local Government. Sai Nafada Local Government, ana da Hamdiya Bala Nepa. Hamdiya Bala Nepa. Sai na biyu Sani Ahmad Muhammad daga Nafada Local Government. Sai Shongom Local Government akwai Maimuna Ali. Maimuna Ali da Suleiman Abubakar. Sai Yamaltu Deba Local Government akwai Yakubu Muhammad. Yakubu Muhammad daga Yamaltu Deba Local Government. Sai kuma Usman Ahmadu daga Yamaltu Local Government. Sai Gombe Local Government akwai Ahmadu Ali. Akwai Ahmadu Ali daga Gombe Local Government, sai Khadijat Abubakar. Khadijat Abubakar, sai Mansur Abubakar. Daga Gombe Local Government akwai Mansur Abubakar. So, State Chairman of the occasion, wayannan su ne yaran da aka ɗauko daga ƙananan hukumomi wanda suke nan tare da mu a matsayin sababbi.
Wato jawabin, wato jawabi daga ainihin bako mai jawabi, ko in ce babban bako mai jawabi, shine a Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Wannan fage daga yanzu har zuwa yadda ya sawwaka fagensa ne, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Akarmakallahu, tafaddal. Insha Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa, ciyaman na Akko Local Government, manyan iyayen ƙasa, iyayenmu, jagororinmu, manyan sarakuna da suke zaune a wannan guri, kwamishina na finance, babban bako, da sauran al'umma musulmi da muka haɗu a wannan farfajiya ta marayu, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hakika yau rana ce ta farin ciki, rana ce da ya kamata kowa da ya samu kansa a wannan guri ya yi ma Allah Subhanahu wa ta'ala godiya da kafa wannan cibiya ta farko a tarihin Najeriya mai zaman kanta ta musulmi. Duk inda ka wuce gidan marayu a kowace jiha, za ka tara gidan marayun nan na ɗayan biyu ne, in ma dai na gwamnati ne, wa in ma na abokan zamanmu ne. To Allah cikin ikonsa, wannan tunani na kafa wannan gida na marayu ya faɗo mana ne a lokacin da ake gabatar da tafsirin Suratun Nisa shekara 8 da suka gabata. A lokacin mun zo kan aya da Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa, "Wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru wa man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf fa iza dafa'tum ilaihim amwalahum fa ashhidu alaihim wa kafa billahi wakila wa kafa billahi hasiba." Wannan aya, yadda Allah ya ɗauko bayani akan maraya, sai ta tayar da ƙumajinmu na cewa lalle mu yi ƙoƙari mu yi wani abu da ya shafi maraya. Da na bi waɗannan ayoyi a cikin Alƙur'ani, sai na tarar da ayoyi guda 23 magana suke kawai akan marayu. Saboda haka sai muka ga akwai buƙatar In har za mu wuce wata aya ba mu yi aiki da ita ba, wannan ina ga ba za ta gagare mu al'ummar musulmi mu riƙe marayunmu da kanmu ba. Saboda haka wannan tunani ya zo, muka fara faɗakar da al'umma akan haƙƙin maraya. Ɗan adam ɗin da ya fi kowa daraja a duniya, ya fi kowa daraja a wajen Allah, to shi ma maraya ne, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala yake cewa alam yajidka yatiman fa'awa. Allah bai same ka maraya ba, ya tattaro ka, ya rene ka, ya kula da kai. A wani gurin Allah ya ce fa ammal yatima fala taqhar. Duk inda ka ga maraya, to kada ka karya shi, kada ka rinjaye shi, ce shi. A wani gurin Allah yana maganan duk inda za a raba dukiya, kamar maganan fai'u, kamar maganan ganima, sai kaga Allah ya shigo da maraya. Allah ya ce wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lizil qurba wal yatama. Sai Allah ya shigo da su. Ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falirrasuli wa lizil qurba wal yatama. Sai ga Allah ya shigo da su. Qul ma anfaqatum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama. Sai ga Allah ya shigo da su. Saboda haka sai muka ga mafi yawa Allah ma yana raba dukiya ya saka maraya. Wani abin daɗi ma da ya ƙara ƙarfafa mana gwiwa akan wannan aiki shine ƙissar Annabi Musa da abokin tafiyansa Khadir, wanda suka shiga wani gari. Fanṭalaqa hatta iza ataya ala ahli qaryatin istata'ama ahlaha fa abaw an yudayyifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqamahu. Qala law shi'ta lattakhadhta alayhi ajra. Qala haza firaqu baini wa bainaka. Wannan kissa tana nuna mana annabawa suka fara gina gidan marayu, ko mu ce ba ma suka gina ba, suka taimaka katangan marayu ta tsaya. Annabi Khadir, da ƙauli rajihi yana nuna annabi ne, shi ya fara gayyata Annabi Musa, mu je ga wata katanga can, duk da mutanen garin nan ba su yi mana lale ba, ba su yi mana marhaba ba, ba su ba mu ruwan sha ba, ba su ba mu abinci ba, duk abin da ake wa bako ba su yi mana ba. To duk da haka ga wata katanga can ta marayu za ta faɗi. Duk da ya ɓoye wa Annabi Musa katanga suwaye, sai da aka zo aka kama aiki aka tayar da katanga, sai Annabi Musa ya ga to ya za a yi, ina annabin Allah in zage in yi aikin katanga, mu bi mu gina katanga, ya kamata a biya mu. Yace laushi ita lattakhasta alaihi ajra, da ka ga dama ai sai mu karɓi lada aƙalla wanda za mu ci akan wannan aiki da muka yi na gidan marayu. To a cikin amsar da yake bashi yake cewa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma. Ku duba yadda Allah ya jero wannan aya. Ammal jidaru, wannan katanga da kaga mun tashi da annabin Allah Musa da kuma Malam Khadir ko Annabi Khadir sun yi aiki, yace to Allah ne ya mun wahayi, Allah ne ya sanar da ni cewa wannan katanga ta wasu marayu ne guda biyu a cikin garin nan, maraya biyu kadai a kansa Allah ya turo annabawa suka zo suka yi gini. Yatimani fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma, ƙarƙashin katanga akwai dukiyarsu, shi yasa Allah ya ga in katangar ta faɗi za a cinye musu dukiyarsu. Saboda haka Allah ya ce mu zo mu wannan aiki. Wa kana abuhuma saliha, babansu mutum ne na ƙwarai. Saboda haka kada wannan dama ta wuce, wannan uba ya zo ya yi abin kirki ya wuce ba a samu wanda zai kula da yaransa ba. To da irin waɗannan suna nan da yawa. Da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce ana wa kafilul yatim ka hataini, ko ana gano 'yan yatsa na tsakanin waɗannan yatsun guda biyu, space ɗin da ke tsakani ba shi da yawa. To manzo Allah ya ce maƙotakarka da shi ba wai a duniya ba, fil jannati. Saboda manzo Allah ya san maraici, ya san zafin maraici, ya san wahalhalun maraici. Shi yasa ya ce da ni da mai kula da maraya haka za mu kasance dab da dab, gida da gida, unguwa da unguwa, a can GRA ɗin aljanna. To haka za mu kasance tare da waɗanda suka ɗauki nauyin marayu suka kula da su. Saboda haka wannan ya nuna mana cewa Taimakawa marayu babban lamari ne da ya kamace a ce al'ummar musulmi mun zabura a kansa, musamman ko muna da su da yawa waɗanda a cikin kula da marayun nan akwai abubuwa guda huɗu. Na farko, akwai taimaka su marayun su zama masu amfani, domin akwai wani littafi da na gani a Saudiya, a itamun lahum daurun fit tarikh, wasu marayu da suka riƙe duniya. Mai wannan littafi ya kawo shugabannin ƙasashe da manyan 'yan kasuwa da manyan gwamnatoci waɗanda marayu ne amma sun zama abin da suka zama a duniya. Ya ba da misali da mutane da yawa, da musulmi da wanda ba musulmi ba, sun taso cikin maraici, amma kuma gashi Allah ya musu albarka, sun riƙe duniya, sun amfana da mutane. To a cikin wannan shiri akwai taimaka yaran nan bai wadda Allah ya musu da ni'imar da ya musu a ganta a ci moriyarta. Na biyu, yana da alaƙa da harkar tsaro, domin barin yara ƙanana ba su da gata, ba su da abinci, ba su da sutura, ba sa iya zuwa makaranta, ba sa iya riƙe kansu, wannan zai sa su tashi cikin fushi, cikin damuwa, cikin ɓacin rai. Da wani ya zo ya buga kujen rigima, irin waɗannan yara sai su shiga su taimaka masa. Saboda haka taimaka marayun nan akwai kashe, wato samar da kyakkyawan tsaro a ƙasa. Na uku, a cikin taimaka marayun nan akwai gina tausayi da rahama a cikin zukatan mutane, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa: wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Idan aka taimaka wa na wani, wata rana kai naka ne zai samu kansa a cikin irin wannan hali. Saboda haka an koya wa mutane aikin alkhairi cewa ɗa ba sai naka ba, in dai al'ummanka ne, in dai jinsinka ne, in dai yankinka ne, suna buƙatar taimakonka da gudunmawarka. Sannan abu na huɗu, a cikin taimakawa marayun nan su ilimi, su karatu, su zama masu amfani, akwai alkhairi mai yawa da al'umma za ta samu. Allah ya sassauta mana kunci da damuwa da wahala da muke ciki, domin ya ga mu ma muna yi. Arrahimuna yarhamuhum arrahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairun nasi anfa'uhum lin nasi. Saboda haka muna godiya da al'umma da suka ba da haɗin kai har aka kai ga samun wannan gidaje na marayu, wanda za mu zagaya a ga tun daga wancan gidan na farko wanda shi muka fara ginawa mai tankin can, har ya zuwa kuma gine-ginen da aka yi, da wannan fili gaba ɗaya da muke ciki mallakin wannan wato kwamiti ne na kula da marayu na jihar Gombe. Kuma akwai plan da aka yi na yadda za a gina gurin, kuma al'umma suna ba mu haɗin kai da sauran mawadata da talakawa, mai naira mai kwabo, kamar yadda ake ji a wajen tafsiri, wani ya aiko 200,000, wani 500,000, wani miliyan 1, wani ma naira 1, wani ma naira 5. To irin waɗannan kuɗaɗe ne muka samu hannu amintattu suke kula mana da su, ake ci gaba da wannan aiki wanda kullum Allah yake faɗaɗa shi. Sannan kamar yadda aka shina, muna da kwamitoci ƙarƙashin wannan kwamiti da yawa. Daga ciki akwai wanda muka yi na lauyoyi, waɗanda mun kula marayun nan kashi uku ne. Akwai marayu waɗanda suna da hali amma wani ya cinye halin, an danne musu haƙƙinsu, an hana su damarsu. To irin waɗannan mukan gayyace su su kawo ƙara wannan kwamiti, mu ɗauki lauyoyi mu je mu tsaya mu tabbatar wannan wuta da mutum zai ci mun raba shi da ita. Shi an taimake shi mai cin wutar, shi kuma mai dukiya an maimar da dukiyarsa. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, masu cin kuɗin marayu ta balbal suke ci. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. To wannan sa'irar da masu cin dukiyar marayu suke yi, akwai kwamiti da aka yi don taimakawa wannan. Na biyu, akwai waɗanda shawara suke buƙata. An yi rijistar marayu, ina jin bana manta in ba sun ƙaru ba, wajen 1,600, waɗanda suna na an samu taimako na kayan abinci da sutura da ɗinkunan sallah, mafi yawa su ake yi wa. Saboda haka wannan shine ɓangare na biyu. Ɓangare na uku su ne masu gudanar da wannan gida, wanda mun samu jajirtattun mutane, ma'aikatan gwamnati waɗanda sun goge cikin harkokin yau da kullum, su ne suke riƙe da wannan guri. Za ka tara akwai likitoci, akwai injiniyoyi, akwai pharmacists, akwai kaza. Har akwai likitan da ya zo buga akwatinsa da lamban wayansa, cewa da an ji yaro ɗaya daga gidan nan ya yi tari, ga lambarsa a buga masa. Suna nan likitoci sun zo sun ba da wannan gudunmawa, da an buga musu waya ko me suke yi za ka ga sun taho da sauri Sun zo sun duba waɗannan yara. Sannan akwai mata masu kula da su, akwai kuma jama'a da yawa da suke ba da gudunmawa. Muna musu addu'a, Allah ya saka musu da alheri. Waccan shekara ce dai aka so a yi wani abu wanda sai da na muku wani abu kuma kuka yi wani abu. Shine aka daina kawo taimakon abinci da ziyara gidan marayu. Sai abokan zamanmu suka yi ta kawo indomi da taliya da shinkafa da makaroni. Na ce iye, abin kuma haka zai zama? To na ce na san da zan juya addu'ata. Na ce ya Allah, Kiristocin Gombe ka biya musu bukatarsu ta duniya, kai musu kaza. Na ta addu'a wajen tafsiri. Jama'a suka ce wa malam yana wa Kiristoci addu'a. Na ce ƙwarai, sun yi abin da za musu addu'an ne. To daga nan ne wasu ka zuciya suka ce to insha Allah malam ba za a sake yin irin wannan addu'a ba a gaba. To sai na zo na tarar da buhunhunan shinkafa da kayan abinci. Na ce af, wa ya gaya muku? To kaga ashe da mun yi sakaci ma karɓe gidan za a yi daga hannunmu, tunda wanda zai zo ya ba da abinci, ya kawo ziyara, ya nuna tausayi, ai kaga shi ya damu da abu. So da haka daga nan ne jama'a mu suka yi zuciya suka yi ta kawo wannan gudunmawa. A taƙaice muna godiya ga Allah, sannan muna gode wa dukkan jama'a da suke ba da gudunmawa akan wannan gida na marayu, wanda gashi Allah ya nuna mana irin nasarorin da aka samu da gine-gine da aka yi da abubuwan alkhairi, wanda hatta kai yanzu akwai marayu daga cikin marayun nan guda 14 wanda wani ɗalibi da ya tafi masters ɗinsa a England ya haɗu da wata ƙungiya, ya musu bayanin wannan aiki na marayu, suka ce su za su ɗauki nauyin mutum 13 ne ko 14? 13, suna aiko musu da kuɗin abinci da na makaranta, sun ce har zuwa level na digiri ɗinsu. To in mutum daga Ingila zai ɗauki nauyin maraya guda ɗaya, ya ce zai dinga bashi abinci da sutura da magani da kuɗin makaranta har ya kai matakin digiri, ban san abin da zai hana a Gombe a ce wancan ya ɗau ɗaya, wancan ya ɗau biyu, wancan ya ɗau uku, ya haɗa da nasa wajen abinci, wajen sutura, wajen magani, wajen kayan sallah, wajen zuwa makaranta da kuɗin makaranta, a ce ba zai iya haɗawa da nasa biyu uku ya taimaka waɗannan yaran ba. So da haka in ba a yi sa'a ba, ta nan ma za ka ga mutanen Ingilan ɗin nan, musulmin Ingilan ɗin nan sun karɓe mana yaran nan. Saboda haka muna kira ga wanda Allah ya ba su dama ta mulki ko ta kuɗi ko ta sarauta ko wata dama da za su ba da gudunmawa domin mu kai ga nasara. Wannan abu ƙwaya ɗaya dai ba zai gagare mu ba, shine ƙwaya ɗaya muke da shi a Najeriya namu. To ba zai gagare mu mu riƙe ba, mu musulmi sama da miliyan kusan 100, ba zai gagare mu mu riƙe wannan gida ba. Saboda haka muna fata Allah subhanahu wata'ala ya yi mana jagoranci, ya tabbatar da alkhairi, ya sa wannan aiki da muka assasa gaba ɗayan mu, mu da ku, Allah ya sa ya zame mana tsira ranar alkiyama. Wannan alkawari da manzo Allah ya cin wannan hadisi, muna fata duk wanda yake gurin nan da mun duk wanda ya ba da gudunmawa, mu kawai bayani muke da baki, ba mu da sisi a jihu. To amma da bayanin ne kadai ba zai kai ga wannan nasarar ba. An yi bayanin, wasu sun karɓo kuɗi, wasu sun fito da lokaci, wasu sun zo suka ce su ma'aikata ne, ƙwararru ne su a duk fannin da ake buƙata, amma za su zo su ba da lokacinsu, su ba da gudunmawa. Wani ya ce ga kuɗinsa, wani ya ce ga kaza, wani ya ce ga kaza. Kun ga har haɗawan nan da muka yi, musamman muna godiya ga ciyaman na wannan local government wanda yana ba mu haɗin kai ƙwarai da gaske, kuma yana nuna jin daɗinsa ta yadda wannan al'amari na alkhairi ya fara dasuwa a wannan local government na Akko. Muna masa addu'a. Yana akwai kwamishina na kuɗi wanda yake zaune da mu a wannan guri, wanda shi ma yana cikin waɗanda suke taimakawa wannan tafiya ta harkar marayu da sauran waɗanda suke masu larura da talakawa wanda wannan kwamiti yake yi. Muna fata Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah kuma ya sa wanda ake yantawa a cikin wannan wata na Ramadana, Allah ya sa da mu a ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Kira Malam Bala Lau.
To alhamdulillah, mun saurari jawabi daga babban malamin mu a Sheikh Amin Ibrahim Daurawa, Allah ta'ala ya saka mishi da alkhairi. Sannan akwai jami'an tsaro kala-kala da suke wannan guri, Islam, Munazzama, Annahda da dai sauransu, Allah ya saka musu da alkhairi. Haka kuma muna maraba da zuwan Commissioner of Agriculture, shine Alai Dahir Buwa Biri, shi ma yana nan tare da mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai ƙungiyar Tudun Hatsi, sun turo wakili da naira 4,000, suka ce a sa asusun marayu, Allah ya saka musu da alkhairi. An bani umarnin cewa akwai yara daga cikin yaran mu marayu wanda kusan zan iya cewa tsohon kenan ba sabbin ba, Ko kuma a gauraye da tsofin da sabbin, akwai ɗan wani abu da za su ce a wannan gurin. Kafin zuwansu, wayannan mutane da aka sun ɗan jeru a wannan gurin, 'yan uwanmu ne kurame, waɗanda suna can gefe suka yi complain cewa an kori kowa a filin nan, amma su fa ba ji suke yi ba, su gani suke yi. Ta hanyar ganin ne kawai za su iya gane me ake yi. Don haka suna neman alfarma a ba su dama su zo su zauna a tsakiyar fili suna kallon shi mai fassara musu abin da ake cewa. Kuma wannan 'yan kaɗan ne, dan da daman su ta hanyar fassarar nan da wani ɗan uwa ke yi, Allah ta'ala fahimtar da su addinin musulunci. Suna kallo ana cewa Allah ya ce, annabi ya ce, sai su ce to suna so su shigo wannan addinin. Saboda sai su zo da kalmar shahadan da faɗanta da yadda da ita duka da wannan hannun ake yi. Ba kuma na fata Allah ta'ala ya ƙara musu imani ya kuma ƙara musu fahimtar addini. To yara in suna nan su ɗan matso kusa da su da jagoransu, mu saurari abin da zai fito daga bakinsu. Ga jagoransu nan shine Malam Aliyu, wanda za mu ba shi wannan ragamar magana, mu ji me zai ce, ko mu ji su me za su ce, mu ko me za mu saurara. To Malam.
Welcome, welcome, welcome our visitor. We are happy. We are very happy. You are God visitor. Assalamu alaikum wa rahmatullah. On behalf of pupils of Da'wah School, to present, we stand before you this morning to present our school song. One, two, three. We are the children of Da'wah School. We are the children of Da'wah School. And so we are very proud. We are very proud of the name of the school. We shall make our academy a best school. We shall make our academy a best school. Right now and forever. Right now and forever. والآن نحن بالكرام. واحد، اثنان، ثلاثة. نحن بالكرام نعتز بالإسلام، أركانه جليلة، تعلم الفضيلة وهي الشهادتان، قاعدة الإيمان الصوم والصلاة والحج والزكاة، تقوم عز الدنيا والدرجات الدنيا وتسعد المجتمع بالدين والدنيا معا. والآن قراءة القرآن الكريم. واحد، اثنان، ثلاثة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناهم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا. One, two, three.
Matso kusa. Zo. Zo kai ma.
أعوذ والنازعات غرقا. والناشطات نشطا. والسابحات سبحا. فالسابقات سبقا. فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة. يقولون إنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. نهي المرور بين يدي المصلي. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. يا أخي، لا يجوز المرور بين يدي المصلي، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: لو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه من الإثم لكان أن يقف 40 خيرا له من أن يمر بين يديه. نعم، جزاكم الله خيرا يا أخي. إلى اللقاء، مع السلامة.
Ina ga abin da za mu yi a gaba shine shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul wa Iqamatus Sunna na ƙasa baki ɗaya, a Sheikh Alhaji Abdullahi Bala Lau. Allah ta'ala ya albarkace mu da abin da shehi zai.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mai girma kuma babban shehi, kuma in kira shi Abul Aitam, uban marayu, a Sheikh Muhammad Aminu Daurawa kuma Gombawa. A gaskiya wannan santa ta bani sha'awa ƙwarai da gaske. Mai girma ciyaman na karamar hukuma na Akko Local Government, commissioner na finance har ma da na agriculture, sannan ga iyaye sarakuna wanda suke tare a wannan wuri mai albarka da sauran al'umma, muna cike da murna da farin ciki ga Allah subhanahu wa ta'ala Da ya kaddara mana wannan haɗuwa. Da ina zaune, babu abin da yake zuwa min cikin kwakwalwata sai wannan aya da shi Sheikh Aminu Daurawa ya karanta, inda kowa zai kaddara abin a kansa, zai fi jin abin a cikin jikinsa. Ka kaddara yau ranar sallah ce, za a tafi masallacin Idi. Kowane yaro da yake da uba zai fito ya yi ado, yaron sama ya yi ado, an yi abincin sallah a gidan. Yaro ya fito yana walwala da kayan sallah, za shi ina? Masallacin Idi, na sallan Idi na wannan azumi. ‘Ya'yan marayu kuma da suke anguwan, ga ɗan maraya nan ya fito, ya ga sauran abokanai masu shekaru irin nashi sun yi ado, sun shirya, iyayensu ma haka za su je masallaci. Shi ko ya fito da wando, babu ma riga a jikinsa, ballantana ma ya yi adon. Ya leƙa nan ya ga ba kowa da ya sani, mahaifinsa babu. Ya leƙa hagu ya ga ba mahaifinsa, uwarsa kuma ba ta da abin da za ta yi mishi a wannan ranan. Me zai yi? Zai fashe ne da kuka, yana nadaman cewa da ubansa na da rai, da shi ma yau ya fito cikin wannan hali na jin daɗi da walwala. Saboda haka to a yau wane ne ubansa? Shin za mu bar Kiristoci su zama su ne za su zo su kula da karatun wannan yaro? Su za su mishi kayan sallah? Su za su ba shi abinci da zai ci? Ina al'umman musulmi? Allah da kansa sai ya ce ya yi mana togaciya, ya sa abin a gabanmu. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم.
Ni Allah ya ce?
فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka kaddara wa kanka, ga 'ya'ya nan marayu an barka da su don ka kula da su, ka ɗauki ɗawainiyansu. To ka ji tsoron Allah cikin wayannan marayu da suke hannunka, domin me? Kai ba za ka so bayan ba ka da rai ka bar irin wayannan 'ya'ya ƙanana masu rauni, sannan abin da ka bar musu wani ya zo ya cinye. Ba za ka so naka su tozarta su walakanta ba. To kai ma kar ka yadda maraya kana da rai ya zamanto ya tozarta. Manzo Allah ya ce ni ne farkon wanda za a buɗe wa gidan aljanna in shiga. Yanzu ma ya karanta mana, annabi ya ce ana wa kafilul yatim ka hataini fil janna. Annabi ya ce ni za a fara buɗe wa gidan aljanna in shiga, amma zan ga wata mata tana sauri za ta zo, ita ma tana ƙoƙarin shiga aljanna. Sai annabi ya ce kefa? Ta ya Rasulullahi, ni aiki na kulawa da 'ya'ya marayu, shi yasa za ta makwabci manzon Allah a gidan aljanna. To kai ma mai kaiwa da kawowa, annabi ya ce as-sa'i bainal armalati wal masakin kal mujahidi fi sabilillah aw kalladhi yasumu an-nahar wa yaqumu al-layl. Wanda ke kaiwa ya ga cewa an tallafa wa maraya, an tallafa wa wanda yake gwauro ko gwauruwa da take zaune ba ta da miji, mijinta ya rasu, tana kulawa da 'ya'ya marayu, da kuma mai tallafawa masu rauni cikin al'umma, kamar mai jihadi ne don Allah. Kai, kamar mutum ne da ke azumi ba watan Ramadan ba, amma zai yi ni yana azumi kuma ya kwana yana sallah. Haka Allah zai ba shi lada. Don haka ya ku yan uwa, wannan santa santa ce mai albarka, ya kamata a tallafa kuma a taimaka. Kada mu bari waɗansu daga wani wuri su zo su tallafa su taimaka, domin marayunmu ya kamata mu kula da su. Ina tuna wani wa'azi kullum na Malam Muhammadu Kabiru Gombe da yake cewa wani daga cikin musulmi ya samu haihuwa, haihuwa kawai aka mishi, ya rasa yadda zai yi suna, Ya je wurin makwabtansa musulmai su taimake shi, sun ƙi taimakonsa. Ya kai ya kawo, ya rasa yadda zai yi. Sai wani inyamuri sai ya ba shi gudumawa. Da ya ba shi gudumawa, sai ya zo ya ɗawainiyan ɗaukan ɗawainiyan wannan suna da aka mishi. Ranar suna sai makwabta suka tambaye shi, ya sunan yaro da aka sa mishi suna? Sai ya ce sunan yaro Mr. John. A sai sunan inyamurin da ya taimake shi Misawa John. Aka ce ya za ka sa wa ɗanka John? Ya ce sunan da na sa mishi kenan. John. Ya ce John. Ba za ka canja ba? Ya ce bai canja ba. Kenan idan har musulmi na iya canja addininsa saboda tausayi kawai da aka tausaya mishi, inyamuri ya taimake shi. Ai haka ma ya faru kuma wani inyamuri kuma shi kuma ya zo ya musulunta a wannan ƙasa namu. Da ya zo ya musulunta shi kuma aka ce wani suna za a sa ma? Aka ɗauko kyawawan sunaye. Muhammadu ya ce a'a. A sa ma Malam Aminu Daurawa, ya ce a'a. Malam Muhammadu Kabiru Gombe ba na so. Malam Giro Argungun a'a. Malam Yakubu Musa a'a. Marigayi Shahidi Sheikh Jafar ya ce a'a. To wani suna kake so? Ya ce a wannan musulunci ba Dangote, wannan suna na Dangote na so. Yana son a sami shi me? Dangote. Malam Aminu Daurawa a gaya wa Dangote ga wani na son ya shigo addini, kenan ya shiga addini bai son sunan kowa sai Dangote. Saboda me? Saboda dukiya da ya ga Dangote yake da shi. Amma ina yaba wa Dangote, yanzu ya soma akwai Dangote Foundation, ana nan ana raba tallafi da sauransu. Ya kamata kuma ya ƙara, akwai irin wannan centers, ya zo ya duba. Shi kadai Allah ya sa shi fi kowa dukiya a 'yan Afirka bakin fata, a sai da shi kadai ma al'umma musulmi za su iya hutawa. Yana ƙoƙari amma ya ƙara ƙoƙarinsa. Kuma cikin watan azumin Ramadan na samu labari sun rage farashin shinkafa da shi da su Abdulsamad Isyaku Rabiu don a tausayawa al'umma. Kuma lokacin da Jaiz Bank ke neman ɗan gudumawa, ya kawo gudumawa na jarinsa naira biliyan 1 ya sa don Jaiz Bank ta tashi. Irin wannan ayyuka na alheri yana yi, amma ya ƙara. Saboda haka 'yan uwa musulmai, muna kira gare ku, ku ci gaba da tallafawa wannan addini, ku taimaka wa marayu. Kafin taso wannan program shi muka yi a jihar Adamawa. Kuma Malam Aminu Daurawa, wannan program an kai shekara 8 ana yi. Amma da Allah ya kawo mu yanzu shugabancin wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, mun yi kwaikwayo da irin abin da muka ga kuke yi. Yanzu mun assasa wannan kwamiti na marayu a duk Najeriya. Kuma bara kawai mun sa kowace jiha a tallafa wa marayu, kuma kowa ya kawo mana rahoto. A bara lissafin da na samu a ofishina shine wannan ƙungiya ta tallafa wa marayu a Najeriya sama da maraya 20,000. Kuma a yanzu a bana mun ce kowace jiha akalla muna son a tallafa wa maraya kar ya kasa marayu 5,000. Kuma ana nan ana iya ƙoƙari. Kafin taso daga jihar Adamawa an yi launching a lokaci guda ina nan, wanda 'yan uwa sun tara kuɗi ya kai naira miliyan 5 tare da Malam Muhammadu Kabiru Gombe. Mun so ma gabatar da tallafin nan a rabawa zuwa ga 'yan uwa. Kuma sannan akwai matasa da masu hali da kowanne muka yi lissafi an ɗauki ɗawainiyar maraya, suna da marayu da suka shirya a jiya ko shekaran jiya, kusan marayu 3,600 wanda za a tallafa musu a Adamawa State. Sannan a cikinsu an ware kamar mutum 280. Wayannan kowasu masu hali, kowa wani ya ɗauki mutum 10, wani ya ɗauki 20, wani 30, za su sa su a makaranta tun daga primary, nursery har zuwa university. Kaga kenan akwai masu ƙoƙari masu kama da irin wancan Turawa. Saboda haka sai a nan Gombe ma na san an ce Gombawa ɗiban fari. Saboda haka ina so in ga jihar Gombe ta ɗauki tuta, sunanta nan na Gombawa ɗiban fari ya zamanto sun fi kowa tausayawa da tallafawa al'umman marayu. Domin kamar da malam ya faɗi, ban ga wani center a nan arewacin Najeriya da ya kama da wannan wanda yake mallakan musulmai ba ne. Kaga wannan abin farin ciki ne, abin murna ne. Duk da cewa muna da guda ɗaya da ya kai primary da secondary school a Zaria, suna nan suna ci gaba, amma dai a North East ban ga wata center da yake an ce na al'umma musulmi ne zalla, ba na wata ƙungiya keɓaɓɓiya ba, kowa da kowa yana ciki, ban ga wani kaman wannan ba. Saboda haka ina yaba maka, ina yaba wa sauran 'yan kwamiti bisa wannan aiki mai albarka. Ku ci gaba da yin sa.
Wallahi duk mutumin da ya kama wannan hanya, ya kama hanyar samun nasara har zuwa gidan aljanna. Da masu hannu da shuni da gwamnati za su gane, da wannan ita ce hanyar da za ta tabbatar wa Najeriya da zaman lafiya. Domin Annabi ya ga waɗansu sashen sahabbai cewa hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Ba ku samun nasara da taimako daga wurin Allah da arziki sai ta hanyar wa'annan masu rauni, dalilinsu Allah yake tausaya muku. Ina yabawa waɗanda suke tallafawa da taimakawa a irin wannan hali. Ina gaya wa Malam Aminu Daurawa, na je ziyara ƙasan Yarbawa, bayan nan mun je kuma ƙasan South South. Yayin da muka je South South, da ni da sauran shugabanni na wannan ƙungiya, mun ziyarci a Warri, mun je wasu ƙauyuka a Delta State. Da muka shiga lunguna sai muka samu yaran kabilan wurin, Ijo, Itsekiri da sauransu. Muka samu irin wannan ƙananan yara suna karatun Alƙur'ani. Muka sami da yawa daga cikinsu waɗansu sun yi nisa, kuma malaman 'yan kabilansu. Na ce, daga ina ake samun wannan? Sai suka ce wallahi waɗansu manyan sarakuna a arewa, musamman mai martaba Sarkin Dutse, sun ambace shi da alheri cewa shi ke ɗauko 'ya'yansu daga can ƙasan Wari ya kawo su, ya zo su a koya musu Ƙur'ani har su haddace, da waɗansu sarakuna a arewa, amma sun fi ambatonsa. Kuma da na dawo na ce ba za mu tsaya ba sai mun kai wa mai martaba Sarkin Dutse cappa mu mishi addu'a da fatan alheri. Muka je muka kai mishi cappa, muka ƙarfafa shi, muka yi mishi addu'a. Ya ce to ku saurara, yanzu ma ga waɗansu yaransu guda 15 da suka haddace Alƙur'ani, bari a kira su. Aka kira su, su 15 suka zo gabanmu suka ringa karatun Alƙur'ani. Kuma sun ba mu labarin waɗansu kuma daga cikin 'ya'yan wannan kabila na South South, akwai yanzu kusan mutum huɗu ko biyar suna Jami'atul Islamiyya na Madina suna karatu. Me kake tsammani nan da 'yan shekaru kankani South South gaba ɗaya mun kama ta kenan insha Allah. Domin ga kabilansu za su dawo su ci gaba da wa'azi da karantarwa. Mai martaba ya sake gaya mana wani magana, ya ce tun da ya zo sarauta yau shekara 17, amma ba a taɓa fita roƙon ruwa a masarautarsa ba. A je a ce ana neman roƙon ruwa, ba a taɓa yi ba, ba su taɓa yin fari ba a cikin shekara 17 a masarautar Dutse. Menene dalilin? Kulawa da wannan aiki da yake, kuma ya yi kwamiti na zakka. Ana karɓo zakka a wurin masu hali a raba shi zuwa ga talakawa. Ya ce wannan ya taimake su. Ya ce an yi wani abin mamaki a garin Dutse. An yi gobara a wata unguwa. Gobaran nan ta ci gidaje kusan guda uku, ta tsallake mafi yawan gidaje. Sai da aka zo aka bincika gidajen nan guda uku, wasu alhazai ne masu hali da ba sa yin zakka. Su ne gidajensu duk ya ƙone. Kuma sauran makwabtansu da suke zakka, haka wutan ya tsallaka gidajensu bai ci ba. Ba a ko'ina aka yi ba, a Dutse, jihar Jigawa. Wannan ya ishe mu ishara, ya ishe mu aya. Don haka a yi ƙoƙari a yi kwamitin karɓo zakka da tallafi. Masu martaba sarakuna, mai martaba sarki da sauran sarakuna da suke nan, ya kamata ku yi koyi da wannan a masarautanku. A yi ƙoƙari a ga cewa ana karɓo zakka ana raba shi. Kun ga cikin ainihin wato haƙoƙi da Allah yake so a yi, akwai tallafawa masu rauni. Akwai wanda talauci ya sa shi yin sata, akwai wanda talauci ya sa ta yin zina. Hadisan manzon Allah sun nuna mana zakka da wani bawan Allah ya yi ya raba wata karuwa da karuwanci har abada tun daga ranar ta karɓi zakka. Ya fito yana neman ya ba da zakka, sai ya dace ya game da wani ya bashi, a sai wanda ya ba wa ɓarawo ne. Washe gari duk gari ake cewa kai, wani ɓarawo ya yi sa'a jiya ya samu kuɗi. Shi ko bai ne ba wa ɓarawo zakka ba. Washe gari ya sake ɗaukan zakkan ya ce yau zan ba da shi sadaka ga wanda yake mutumin kirki kamamme. Sai ya ga wata mata, sai ya ɗauka ya bata. Washe gari sai labari ya cika gari cewa jiya wance tacacciyar karuwa ta samu ainihin maƙudan kuɗi. Hankalinsa ya tashi cewa wannan ba shine niyyata ba. Ya Allah, ka taimake ni in ba da zakkan nan zuwa wurin da ya dace. Sai gashi washe gari ya ɗauko zakkan yana rabawa, ina neman wa zai bawa. In ya ga mace ya kauce, in ya ga wani namiji ya kauce, sai ya ga wani kamammen mutum, sai ya ɗauka sai ya bashi. Yana bashi ya karɓa ya ce zakka ce. Washe gari Labari sai cika gari cewa wani babban attajiri a gari kuma an ƙara mishi kuɗi. Kenan ya ƙara wa mai ƙarfi ƙarfi. Sai Allah ya ce to a bashi labari, ibadan da ya yi da dukiyarsa nan duk Allah ya karɓa. Wannan da ya ba wa ɗin nan ɓarawo ne, kasurgumin ɓarawo, ba abin da ya sa shi sata sai talauci. Kuma turan da aka ba shi ya tuba ya koma wa Allah ya. Wannan kuma karuwa, babu abin da ya sanya ta karuwanci sai talauci. Turan da aka bata wannan sadaka na zakka, ta tuba, ta daina karuwanci, ta koma wa Allah, har ma ta nemi yin aure. Wannan kuma da ya bawa mai dukiya ne, bai taɓa yin zakka ba, baya zakka. Da aka bashi wannan dukiya aka ce zakka ce. Idan mutum mai daraja ya yi laifi, ba za a tsaye da hukunci a kansa. Kawai ayo mutane sharri. Mun je gidan fursuna na Yola, akwai wanda yake yayi shekara 11 ba a san me ya kawo shi gidan ba. An riƙe shi da zalunci. Don Allah, irin wannan in ya ce Allah ya isa, Allah zai amsa ko ba zai amsa ba? Irin wannan zai haifar wa ƙasa fitina ko tashin hankali ko ba zai ba? Ga manzon Allah na cewa idan wanda aka zalunta ya yi Allah ya isa, sai Allah ya ce wa izzati wa jalali la'ansurannaka walau ba'da hin. Ina rantsuwa da buwayata da ɗaukakata, wallahi sai na taimake ka koda bayan wani zamani ne. Mutane nawa aka kama su a ƙasan nan da zalunci aka kashe su? Mutane nawa aka zubar da jininsu a ƙasan nan da zalunci? Mutane nawa ake neman su har yanzu ba a san inda suke ba? Kuma sai Allah ya tambayi mahukunta, shugabanni, sai Allah ya tambaye su jinin waɗannan bayin Allah. Shi yasa muka samu kanmu cikin halin da muka samu kanmu. Kwamitoci nawa aka yi, aka shirya, an san ga masu laifi sun yi laifi, amma ba a iya hukunta su ba a ƙasar nan. Wannan shi ke kawo mana halin da muke ciki. Don haka gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha da gwamnatocin jihohi, ku ji tsoron Allah. Duk lokacin da aka samu mai laifi ya yi laifi, aka ce ga laifinsa, a hukunta shi. In ba haka ba, ana ba da lasisin ci gaba da saɓawa Allah ne a bayan ƙasa. Idan mutum mai daraja ya yi laifi, ba za a tsaye da hukunci a kansa ba. In mai rauni ya yi, sai a tsaye da hukunci a kansa. Irinsa ne ya halakar da Bani Isra'ila. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na cewa da ‘yata Fatima za ta yi sata, da na kama hannunta na yanki. Wal iyazu billahi, ba ta yi ba, kuma ba za ta yi ba har abada. Saboda haka ina kira gare ku a ji tsoron Allah, a yi wa ƙasar nan addu'a, kuma ƙasar na bukatan adalci. Ya Allah, muna roƙonka, muna fuskantar siyasa nan gaba. Allah ka zauna da mu lafiya a ƙasarmu, ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai, ka sanya kuma masu halin mu su zamanto masu tausayawa, ka tausaya mana a wannan ƙasa. Ina ganin a madadin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya baki ɗaya, ina ba wa wannan santa gudumawan naira 500,000 don ci gaba da tallafawa, da fatan Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Ni na rasa ma me zan ce. To da farko dai, abin da shugaba ya yi bayani ya shafi kowane ɓangare ko ɓangarori guda biyu ko uku. Ɓangaren sarakuna ga sunan suna ji. Kenan akwai buƙatar sarakuna su kaɗa kunnensu, Allah ƙara musu imani, su yi koyi da Sarkin Dutse, tun daga kan mai martaba Sarkin Kaltungo. To daidai wannan wato ishara ce, hannunka mai sanda ga waɗannan sarakuna, wato su yi koyi da wannan bawan Allah. Bayan sun bar duniya a cigaba da masa addu'a, kuma suna raye a cigaba da masa addu'a, Allah ya tsare su. 10 da abin ya ba sha'awa, Allah saka masa da alkhairi. Haka kuma wani bawan Allah da ake asusu na marayu. Daga nan sai ga Dr. Sadiq Umar ya ɗinko wa marayu kaya set set set, mata set hadda himar, maza kuma set suma hadda huluna. Masu lura da marayu da ke cikin gidan marayu ɗin mata, kowace kwarin ƙungiyar da'awa da agaji ta jihar Gombe, wato Da'awa and Relief Organization, shine wanda zai wannan jawabi a madadin shugaba, wanda zai wakilce shi Alai Sa'adu Muhammad Yuguda. In yana kusa sai ya garzayo ya ci gaba da wato ba da wannan jawabi ga wannan ɗimbin al'ummar ta halarci wannan guri. Na shugaba dai ya faɗa, kowa ya ji.
To muna ganin wannan jawabi na shugaba ya fa injecting ɗin mutane sosai. Domin ga mai martaba Sarkin Kaltungo ya yunkuro ya ce ya ba da naira 50,000. To, da ina da shi ma da na bayar. To Allah ya hore mana. Saboda haka Alhaji Sa'adu ga shi a tsaye. To ga shugaba na Gombe State. To, akwai ɗaya daga cikin patron ɗinmu, Alhaji Ahmad Haruna, wanda aka fi sani da AA Haruna a nan Gombe, shi ma ya ba da naira 50,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Alhaji Gambo Isari, mai Isari Motors, shi ma ya ba da naira 50,000. Malam Ibrahim Zamfara, wanda aka fi sani da Malam kawai, ya ba da naira 250,000. Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna reshen jihar Gombe ta ba da naira 100,000. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Saboda haka, to alhamdulillah, Allah ya ƙara arziki.
Zaune, Honorable ya ba da 20,000, za a je a karɓa.
Alhaji Abdulrahman Zaune.
20,000 za a je.
To, shi ma ya yunƙuro da naira 20,000. Allah ya saka mashi da alkhairi. Ga can a gefen gabar ta gabar sai yana kallon sa. Tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mai girma wakilin mai girma gwamnan Gombe kuma kwamishinan kuɗi Alhaji Hassan Muhammadu, mai girma shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, Sheikh Bala Lau, manyan sarakuna, musamman mai martaba Sarkin Kaltungo da sauran sarakuna da suke nan, babban malamin mu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da sauran malamai da suke wannan wuri, shugaban wannan taro AIG Abubakar, sauran manya-manyan baƙi da muka gayyata, da kwamishinoni da suke nan, musamman kwamishinan mata Hajiya Fatima Shehu Abubakar, da sauran wakilan manya-manyan mutane, musamman matan kwamishinoni da manya-manyan baƙi waɗanda kwamitinmu na mata suka gayyata, sauran jama'a da suke wurin nan, assalamu alaikum wa rahmatullah. To da farko ina son ba da uzuri saboda wannan jawabin da ya kamata in gabatar, ya kamata in gabatar da shi ne kafin babban malamin Sheikh Aminu Daurawa ya gabatar da jawabinsa. Saboda dama a tsarin protocol dama na ƙasa shi yake fara magana kafin na sama. So bai dacewa a ce ni in yi magana bayan kuma manya-manya malamai sun yi jawabi, musamman a shugaban ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya. Amma wannan ya zama dole ne saboda already an riga an tsara za a yi wannan jawabi. In ba don haka ba zan ce to wannan a wuce da haka. Saboda muna ba da uzuri kuma muna ba da haƙuri ga wanda suka gabatar da jawabi kafin ba da wannan jawabi. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya tara mu a yau Lahadi 19 ga watan 9, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1434, wanda ya daidai da 28 ga watan 7, 2013 miladiya, don ƙaddamar da sabbin gine-gine kashi na biyu, wadda Majalisar Da'awa da Agaji ta Jihar Gombe ta gina tare da taimakon Hukumar Inganta Rayuwar Al'umma ta Jihar Gombe, wato CSDP. An kafa wannan majalisa a shekara 1998, wato shekara 16 da suka wuce. Kuma tana da rassa a duk ƙananan hukumomi 11 na jihar nan. Kuma tana da kwamitoci guda 16 wanda suke gudanar da ayyukan wannan majalisa da a jihar nan.
Kaɗan daga cikin ayyukan wannan majalisa sun hada da kira ga waɗanda ba su musulunta ba zuwa ga addinin musulunci, lura da su, wato waɗanda suka musulunta kenan, wanda ya da ciyarwa, tufatarwa, ba da wurin zama, karantarwa da koyar da sana'o'i, taimakon marayu da yaran da aka yasar. Idan jama'a za su lura, akwai yanzu wani yaro ƙarami wanda aka kawo jariri, yanzu bai wuce shekara 1 ba kenan. Wata mata ce ta zo tana da lalura haka, aka kai ta asibiti, ta haihu kenan, bai wuce da kwana 2 sai ta gudu ta bar yaron. Shi ne aka kawo mana, shi ne muka ɗauke shi. Alhamdulillah, yanzu gashi nan yaron an sa masa Abdullahi, kuma yanzu gashi nan yana lafiyansa kalau. Sannan na huɗu, akwai kuma taimakon gajiyayyu da marasa lafiya. A yau insha Allahu mun taru ne don ƙaddamar da sabbin gine-gine guda huɗu, waɗanda suka haɗa da na ɗaya, ɗakunan kwanan marayu guda biyu wanda za su ɗauki marayu aƙalla 32, su ne a ciki can. Ɗakin koyon sana'o'i kamar ɗinki, saƙa da walda shine wannan tabarin dama nan. Ɗakin koyon aikin kwamfuta da sadarwa shi ma yana daga ciki can. Wannan gidan marayu, wato gaba ɗayansa kenan tun daga farko, an buɗe shi na shekara 2011 da kimanin yara takwas, yara wanda daga suka zo suka yi demonstration a nan yanzu kenan. Domin a samar wa yaran ingantaccen ilimi addini da na zamani, majalisar da'awa ta samar da makaranta ta primary da nursery wanda ake kira Da'awa Academy. A sakamakon wannan gagarumin nasara da aka samu na sabbin gine-gine wanda za a kaddamar a yau, majalisar da'awa ta ƙaro marayu 22 daga ƙananan hukumomi guda 11 na jihar nan. Wannan ya kawo adadin yara da suke gidan nan a yanzu 30. A halin yanzu gidan yana da ma'aikata 13. Akwai masu kula da yara su bakwai, wato da abun da ya kama daga matron, da masu musu girki, da masu shara, da masu kula da su, da masu musu wanke-wanke. Sai kuma muna da malamai makaranta guda shida, wanda albashinsu duk a wata ya kama 167,000. A wannan wuri muna so mu yi amfani da wannan dama don gode wa Alhaji Bala Bello Tinka mai Tinka Point, wanda ya ɗauki nauyin biyan albashin ma'aikata a kowane wata. A ɓangaren gudanarwa na yau da kullum, majalisa tana kashe 210,880. Wannan ya kawo jimillan kuɗin da ake kashewa a wannan gida 377,880 a kowane wata. A ɓangaren marayu na cikin gari kuwa, kamar yadda malam ya faɗa yanzu, muna da marayu 1,600 waɗanda muka yi musu rijista, kuma ana taimaka musu gwargwadon hali ta ɓangaren ilmi, lafiya, tufatarwa da kuma abinci. A ɓangaren da'awa, wanda shine kusan babban aikin wannan kansil ɗin, wanda shi malamin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya assasa. A ɓangaren da'awa, majalisa ta samu nasara wajen waɗanda suka musulunta mutum 350. A halin yanzu muna da da majalisa take kula da su kimanin 85, maza da mata, kuma majalisa ta aurar da mata 51 a tsawon wannan shekaru. Aurar da su ya haɗa, kamar yadda muka sani, gudanar da komai abin da suke buƙata gwargwado, da gado da abinci da kuma kayayyakin ɗaki. Waɗannan su ne da gwargwado abin da ake yi a waɗannan duk wanda ta samu aure wanda ake taimaka mata gwargwado. A ɓangaren gajiyayyu da marasa lafiya, ofis ɗinmu da yake Jeka Dafari ya zama cibiyar da al'umma suke zuwa don neman taimakon abin da ya shafi jinya ko abinci. A nan ma da taimakon Allah Subhanahu wa Ta'ala ana yi gwargwadon hali. A waɗannan ayyuka da muka ambata, majalisa tana kashe kimanin 735,000 a kowane wata, wanda jimillan kuɗi ya zama a shekara ana kashe 8,820,000. Waɗannan kuɗaɗe ana samun su ne ta hanyar taimako daga al'ummar musulmi da kuma membobin waɗannan majalisa Sannan kuma akwai asusun da ake na dubu-dubu wanda nan ma malamin assasa, kuma ana samun taimako daga wurare daban-daban. A ɓangaren tsare-tsare, wato wanda za mu yi a gaba kenan insha Allah ta'ala, muna bukatan gina masallaci a wannan wuri da kuma ɗakunan kwana na waɗanda suka musulunta, da gidajen malamai a nan, da library, da kuma ƙarin azuzuwan karatu. Haka kuma muna buƙatar kwamfutoci wanda za mu sa a wancan wuri, da kayayyakin koyon sana'o'i wanda za mu ƙara sa a wannan wuri don amfanin marayu da waɗanda suka musulunta. Kamar yadda aka sani, irin wannan ayyuka su ne sadakatul jariya wanda malamai yanzu nan suka yi ƙara bayani a kansa, wanda ya kamata kowane musulmi ya sa hannun jarinsa a ciki. Don haka muna kira ga ɗaiɗaikun mutane, ƙungiyoyi da ma gwamnati da su shigo ciki don ba da tasu wannan gudunmawa mai amfani. Da wannan takaitaccen sako nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, alhamdulillah, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Gashi dai ba appeal fund ba ne, ba launching ba, kurun dai donation ne daga bayin Allah, saboda imani ya kama mutane dangane da bayanan da malamai suka yi. Gashi yan uwa suna ta taimaka gwargwadon hali, har ma matar Commissioner of Works ta turo nata kuɗi ₦20,000 ita ma. Mun san dai akwai representation daga matar gwamna har mutum biyu, akwai kuma Commissioner of Women Affairs, duk suna nan a zaune. Muna fata Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Yawwa, yanzu kamar yadda yake a cikin program, bayani ne na wato special guest of honor, wato shine mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Ibrahim Hassan Dankwambo, wanda zai wakilce shi a wannan bayani na shine kwamishinan kuɗi Alhaji Muhammad Hassan, shine zai wakilci gwamna a wajen wannan bayani na shi insha Allah ta'ala. Honorable Commissioner, bismillah. Na? To. Shine zai commissioning bayan ya yi jawabin kuma insha Allah ta'ala. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Mai girma shugaban wannan ƙungiya na Da'awa and Relief Organization, babban malaminmu a Sheikh Muhammad Aminu Daurawa, masu girma, masu daraja, manyan sarakunanmu da suka halarci nan wuri, mai girma mai daraja shugaban ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa, Sheikh Bala Lau, masu girma 'yan uwana kwamishinoni, musamman kwamishinan mata Hajiya Fatima Abubakar, kwamishinan agriculture Alhaji Dahiru Buba Biri, manya-manyan baƙi da aka gayyata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai matuƙar farin ciki da Allah ya bani ikon ziyartar nan wuri. Na taho ina hanzari saboda na sani akan cewa mai girma gwamna ya so ya zo nan wurin da kansa, saboda na yi bincike a Government House saboda in tabbatar da cewa takardar gayyata ta isa. Aka tabbatar mini ta isa kuma ta shiga ofis ɗinsa ko bata fito ba. To abin da muka sani galibi idan takardar gayyata ta shiga wurin gwamna, idan bata fito ba, to abin da ake nufi shine shi da kansa yake so ya zo wurin. To amma saboda sha'anin yanayi na aiki, kuma na san ya kwana tare da baƙi wayanda suka zo akan al'amura da suka shafi ƙasa, bai samu ya taho ba. Sai daga baya aka bugo mini waya daga Government House, aka ce ya umarce ni da in wakilce shi a nan wurin. Saboda haka ina isar muku da uzuri na mai girma gwamna, ina kuma mai baku haƙuri na rashin halartarsa nan wurin da kansa, amma ina mai tabbatar muku da cewa zuciyarsa tana nan duk inda yake kuma cikin dukkan abin da yake yi. Wannan al'amari ne muhimmi saboda irin wannan ƙoƙari da wannan kwamiti na da'awa Wannan organization, Da'awa and Relief Organization, suke yi shine yake tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasa. Shi sha'anin aikin gwamnati dama ba gwamnati ake barwa ba da zababbun jam'iyya. Kowane mahaluki da ya samu kansa a cikin ƙasa akwai rawa irin wacce zai taka saboda ya ba da nasa tallafi na tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasa da kuma samun ci gaban ƙasa. Wannan ƙoƙari da ake yi na sama ma marayu marasa gata, ake musu gata, abu ne wadda zai ɗaukaka zaman lafiya da ci gaban ƙasa a Gombe State da kuma cikin Najeriya ma baki ɗaya. Wannan kuma abin alfahari ne a gare mu, kuma abin misali ne saboda jama'a su gane akan cewa suna da rawa da za su taka su ma wurin taimaka ma gwamnati saboda ƙasa ta zauna lafiya, marasa gata su ma su samu su yi walwala, a ba su dama kuma na zama dukkan abin da Allah ya kaddara musu za su zama. Cikin programs ɗinsa akwai abubuwa da dama da ya yi wayanda suka shafi wannan nukuda ɗin. Misali, al'amari na almajiranci da ake yi da kuma ci da almajirci ma da ake yi, akwai matakai da gwamnatinsa ta ɗauka na inganta rayuwar mutane na kuma ba su zaɓi na irin karatun da suke so su yi. Ga kwamishina na education tana zaune, ma'aikatarta ta asasa makarantu na tsangaya-tsangaya schools wadda da babu su a cikin tsarin karatunmu, amma yanzu a ƙarƙashin gwamnatin Ibrahim Hassan Dankwambo sun shigo ciki. Kwanan nan ma nake gani an aiko da bill na establishing wurin guda huɗu ne ko shida ne, ba zan iya tuna ba, amma dai tsangaya school sabbi fil za a gina wadda zai ba ma mutanen mu dama waɗanda suke so su yi karatun Ƙur'ani su haɗa shi da karatun boko, su yi su gama su samu certificate, kuma su samu dama na shiga tsarin aikin gwamnati, ko dai a local government ko a jiha ko ma a federal. Bayan wannan, mai girma gwamna ya tattaki ya ɗauki matakai na haɗin kai da Islamic Development Bank da ke Jidda na assasa makarantu da ake kira bilingual schools. Bilingual schools ɗin na makarantu ne na musamman wadda shi gwamna ya tsara za a ba ma almajirai dama wayanda suke so su yi karatun Ƙur'ani su samu fahimtar yaren Arabiya su kuma samu mastery na English language, Turanci kenan. Shi yasa ake kiransa bilingual, yaren biyu ne. Official language na karantarwa wannan makarantar da Arabic ne da kuma English language. Mai girma gwamna yana so ya establishing guda ɗaya a kowane senatorial district. Wannan yana nufin kenan za a samu guda uku a cikin wannan, kuma zai zama boarding school ne wadda shi ma zai zan kamar irin wannan makaranta da kuka shirya. Ɗaliban za su zama suna kwana a makaranta, gwamnati tana ciyar da su, tana ba su ɗakunan karatu, ta ɗauka musu malamai, sannan kuma ta musu tsari kamar yadda ake a sauran makarantu. Har ma za a ƙara da vocational skills training wanda za a yi musu, saboda duk lokacin da suka gama, wadda Allah ya bashi ikon tafiya gaba yin karatu sai ya tafi, wanda ko bai samu ikon tafiya gaba saboda ya karatu ba sai ya zama akwai wata sana'a da aka koyar da shi wadda idan ya fito zai amfana daga wannan sana'ar. Daga ƙarshe kuma a bashi jari wadda zai fara wannan. Wannan tsari ba a taɓa yinsa ba. Mai girma gwamna shi ya ƙirƙiri wannan, ya samu goyon bayan Islamic Development Fund na Jidda, kuma sai ya zama kamar shine ma blueprint wadda Governors Forum, Northern Governors Forum, suka buƙaci mai girma gwamna ya yi sharing wannan experience ɗin da su saboda a samu a yi irin waɗannan a wasu wurare. Saboda haka ina tabbatar muku da cewa wannan mataki da aka ɗauka ya yi daidai da irin policies, ƙudure-ƙudure na gwamnatin Alhaji Ibrahim Hassan Dankwambo. Shi yasa ina tsammani ya so ya zo shi nan wurin da kansa. To muna muku godiya akan wannan. Muna roƙo Allah Subhanahu Ta'ala ya saka ma waɗanda suke tallafa ma wannan shiri da aka yi, kuma Allah musu sakayya da gidan Aljannatu Firdausi. Daga ƙarshe ina kira ga su organizers da wannan event ɗin da aka yi, su Da'awa and Relief Organization kenan, su sami lokaci Su yi courtesy call akan mai girma gwamna, saboda ya so ya zo don ya je abubuwan da kuke yi. Tunda saboda yanayin aiki Allah bai bashi daman zuwa ba, to na san yana da kishirwan son jin yadda kuka tsara wayannan abubuwa. Ina mai ba da shawara a samu lokaci, a duk da cewa na san kuma ayyuka suna da yawa a gabanku, amma a yi courtesy call akan mai girma gwamna saboda a ƙara masa wannan bayani. Shi ma ko na tabbata za ku ji daga gare shi irin shirye-shiryen da yake yi. Wannan zai ba da dama na rubbing minds, saboda idan kun ji ba za ku rasa shawarwari da za ku ba da ba. Shi ma kuma na tabbata akwai bayanai da yawa wadda ni ba zan iya yi ba a nan. Hasali ma ban zo da wani rubutaccen bayani ba wadda aka bani in zo in karanta, saboda da ni da shi din duka muna tsammanin za mu haɗu a nan wurin. Saboda haka ina kira akan ku akan ayi wannan. A dalilin wannan ba zan iya cewa ga abin da mai girma gwamna zai ce ba. Galibi ma bai cika faɗan abin da ya niyan zai yi na taimaka ma ƙudure-ƙudure irin wa'annan a cikin bainar jama'a ba. Ya fi so ya yi su cikin sirri a yayin da kuke zaune a tare da shi. Amma saboda wuri ne na neman lada, abu ne wadda kuke yi saboda ku ɗauke mana ɗawainiya, mu ma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba.